Al'ummomin musulmin duniya sun shafe daren jiya suna bikin raya ranar haihuwa Annabi Muhammad. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya tsallaka rijiya da baya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu yanzu haka yana Maiduguri, inda ya je ziyarar gani da ido irin barna da ambaliyar ruwa ta haifar da kuma sanin irin matakan da ake ɗauka domin agazawa jama'a. To domin sanin irin halin da ake ciki, muna tare da wakilinmu Ahmad Abba wanda ke Maiduguri. Ahmad Abba, kana ji na?
Umar Sani, ina jin ka tangaram.
To Ahmad Abba, wani hali ake ciki a yanzu a nan Maiduguri?
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sauka a filin tashi da saukar jiragen sama na Muhammadu Buhari da ke nan birnin Maiduguri, kuma nan take da shi da tawagansa da kuma manyan baƙi da dama suke jiransa a nan a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan Borno Farfesa Babagana Umara Zulum. Aka yi masa rakiya aka kai shi ɗaya daga cikin sansanonin 'yan gudun hijira da ke nan birnin Maiduguri, wato ɗaya daga cikinsu wanda na faɗa, wato kolejin koyarwa, wato makarantar sakandaren gwamnati da ke nan a Maiduguri, inda ya je ya gana da wasu daga cikin waɗanda suka nemi mafaka a wannan makaranta. Akwai kimanin wurare haka 34 a nan birni inda aka aje waɗanda suke neman mafaka ɗin, to ya ziyarci ɗaya daga cikinsu. Daga nan ne kai tsaye ya zo fadan mai martaba Shehun Borno Abubakar Ibn Garbai Alkanemi, mai martaba kenan. A nan.
Ahmad Abba, ka ce ya je domin ya duba irin yanayin da su waɗanda ambaliyar ta shafa. Kawo yanzu ya yi wani bayani game da tallafin da ake basu?
A nan ne ya yi bayani, a can ya yi ɗan ƙurya-ƙuryan jinjina wato jatawa waɗannan mutane a inda ya halice su. Sannan a nan fadar mai martaba ya yi ɗan takaitaccen bayani saboda ruwan sama da ake tafkawa kamar da bakin ƙwarya yanzu haka nan birni. Ya ce wannan al'amari ne da za a iya ɗora musu laifi duk da cewa ambaliya al'amari ne daga Allah.
To mun gode Ahmad Abba, mun gode. Za ka yi mana ƙarin bayani, masu sai a ci gaba da bibiyar mu don jin ƙarin bayani. To hukumar kula da gidajen yari a Najeriya ta ce an yi nasarar cafke bakwai daga cikin fursunoni 281 da suka tsere daga gidan kurkukun Maiduguri sanadiyar ambaliyar ruwa. Mai magana da yawun hukumar Umar Abubakar ya ce ambaliyar ta yi sanadiyar rugujewar katangar gidan yarin da ɓangaren da ake tsarar masu laifi har ma da rugujewar gidan ma'aikata. Kamfanin tace albarkatun mai na Najeriya NNPCL ya ce akwai yiwuwar farashin litan mai ya haura ₦1,000 a wasu daga cikin gidajen mansa da ke faɗin ƙasar. Aminu Nasir Jasawa ɗaya ne daga cikin masu ababen hawa a Najeriya koka kan wannan lamari.
Idan ka kalli wannan farashin mai, dama kafin yanzu muna kyautata zato, muna farin ciki. Man baya wuce galan ɗaya da muke sha, mu waɗanda muke iya ci sau biyu sau uku a rana. Yanzu kuma a yayin da muke sa ran cewa idan mai ya wadata a Dangote za a samu sauƙi saboda za a cire wato ainihin kuɗaɗen jigilan man daga ƙasashen waje zuwa Najeriya. To sai muka sha mamakin ganin yadda man ma ƙoƙari yake watakila yayi daidai da wanda ake shigowa da shi daga ƙasar waje. Man ₦1,000, ₦1,050 haka ake siyan shi. Idan ka shiga gari so ɗaya ka dawo da motar, sai dai ka ajiye ta. Wani lokaci in ka lissafa inda za ka je ka shiga gari, idan ma ka ce za ka ajiye motar, sai ka ga babu wani sauƙi. To al'amarin mu dai a Najeriya sai dai mu ce la haula wala quwwata illa billah, mu kuma ce Allah ya kawo ma talaka sauƙi, kuma Allah ya kawo lokacin da talaka zai san ciwon kansa.
To ƙasashen Mali, Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar sun bayyana aniyar kaddamar da sabon fasfo na ƙawancensu. Kamar yadda shagoran gwamnatin sojin mulkin Mali Kanar Assimi Goita ya bayyana a jiya Lahadi. A inda ƙasashen da ke ƙarƙashin mulkin soji ke ƙoƙarin yokaka dangantakarsu biyo bayan ficewarsu daga ƙungiyar ECOWAS. Zainab Ibrahim na ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan sanarwa na zuwa ne kwana guda gabanin bikin cika shekara guda da ƙirƙirar ƙawance tsakanin ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma Jamhuriyar Nijar da ke yankin Sahel. A shekarar da ta gabata, ƙasashen uku da ke yankin Sahel suka kafa ƙungiyar AES bayan da suka yanke hulɗa da ECOWAS, wadda suka zarga kasancewa karen farautar Faransa. Kuma Mali ce za ta fara jagorantar wannan ƙawance mai yawan al'umma 72,000.
Waɗannan ƙasashen uku maƙotan juna na fama da matsalar 'yan ta'adda da masu iƙirarin jihadi wadda ta ɓarke a arewacin Mali a shekarar 2012, ta kuma bazu zuwa Burkina Faso da Nijar a shekarar 2015. An yi kiyasin cewa rikicin ta'addanci ya yi sanadiyar mutuwar dubban mutane tare da ɗaiɗaita miliyoyi a sassan yankin na Sahel.
To a Burkina Faso, wasu da ba a san ko suwaye ba su yi awon gaba da babban ɗa da kuma mai gadin tsohon firaministan ƙasar Jibril Basole a cikin ranakin 11 zuwa 13 ga wannan watan tare da ajiye su a wani ɓoyayyen wuri, a cewar su majiyoyi daga makusantansu. Tsohon firaministan Blaise Compaoré daga shekara ta 1987 zuwa 2014 ya soki yadda ake farautar iyalai da kuma makusantansa. Basole ya ce shi da mai ɗakin sa na cikin mawuyacin yanayin rayuwa bayan samun labarin irin haɗarin da 'ya'yansu ke ciki, saboda kawai ya bayyana matsayinsa kan halin rashin tsaro da yankin Sahel ke ciki. A ƙasar Togo, masu fafatkar kare dimokuraɗiyya sun gudanar da wani gagarumin taro a jiya Lahadi domin duba makomar ƙasar bayan da shugaba Faure Gnassingbé ya rattaba hannu kan sabon kundin tsarin mulkin da ke cewa daga shekarar 2025 'yan majalisun dokoki ne ke da hurumin zaɓen shugaban ƙasa a maimakon al'umma. David Dosi shine jagoran ƙungiyar fafutuka mai suna Togo Debu ya bayyana fargaba a game da makomar ƙasar.
Nous sommes conscients qu'il y a un grand travail de sensibilisation et de mobilisation à refaire au Togo.
Muna da masaniyar cewa akwai gagarumin aikin wayar da kan jama'a da ya kamata mu yi a nan ƙasar Togo. Bayan zanga-zangar shekara ta 2017 da kuma 2018 da aka yi domin neman sauyi. A yanzu ana iya cewa al'umma ta fara nuna kosawa da abubuwan da ke faruwa a wannan ƙasa. A yau ba mu da wata mafita face jajircewa da kuma ci gaba da wayar da kan jama'a domin su fahimci kalubalen da ke gabanmu. Tabbas shugaba Faure Gnassingbé na tafiyar da mulkinsa ne a matsayin wa'adi na huɗu. Saboda haka babban abin da ke gabanmu shine shin me zai faru a shekarar 2025 bayan karewar wa'adin da aka zaɓe shi a kai? Shin za a mayar da wannan ƙasa ƙarƙashin tsarin majalisa da kuma shugabanci na har abada ne? Shin ko shugaba Faure Gnassingbé zai sake tsayawa takara domin neman wa'adi karo na biyar? Waɗannan na daga cikin abubuwan da muke nazarin faruwarsu a shekarar 2025.
David Dose kenan na ƙungiyar Togo Debo a cikin fasarar Abdulkarim Ibrahim. To a Kamaru, hukumomi sun kirkiri wata cibiyar bada ilimi daga nesa ga ɗaliban da ke rayuwa a yankunan da ke fama da tashe-tashen hankula. Cibiyar wadda aka gina a unguwar Lak na Yawunde ita ce irin ta farko a ƙasar da za ta riƙa baiwa ɗaliban da ba sa da ɗakunan ɗaukar karatu damar samun darsa daga nesa ta hanyar fasahar zamani. Guda daga cikin malaman da ke koyarwa da darsa a cibiyar ya ce tsarin zai taimaka wa ɗalibai da ke nesa wajen samun ilimi a cikin sauƙi, musamman a yankunan da ke ƙarƙashin ikon 'yan aware masu amfani da harshen Turancin Ingilishi. Waɗannan labaran na zo muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. A Senegal, mako ɗaya bayan da wani kwale-kwale ya kife tare da kashe matafiya 'yan ciyari 39 a gaɓar ruwan ƙasar da ke garin Mbour, jami'an tsaro su yi nasarar kama wasu mutane 27 a wata unguwa da ke gari daidai da lokacin da ake shirin tafiya a ranar 14. Mustapha Fall, shugaban wata ƙungiya da ke yaƙi da matsalar bakin haure, ya ce a shinshina wa jami'an tsaro, amma akwai buƙatar gwamnatin Senegal ta samar da sabon tsari.
C'est pas une solution pérenne, mais quand même, c'est le rôle de l'État. Mais il faut quand même avouer qu'à un moment donné,
Ba mafita ce mai ɗorewa ba, amma gwamnati ce ke da alhakin warware wannan matsala. Za a iya cewa ita ta bar wannan matsala ke karuwa, tunda tana da ikon hana matasan ɗaukar jirgin tun a shirinsu na tafiyar da ka iya ɗaukar wata ɗaya akalla. To ina cikakken bayani yake? Abin ya zama wata babbar illa ga matasa, tunda ba na farko ba ne da matasa ke nutsewa a ruwa a cikin shekaru 3 zuwa 4. Ya kamata gwamnati ta fito ta faɗi matsayinta game da wannan gudun hijira da matasa ke yi domin a sama musu mafita. Saboda jawabi kaɗai bai isa ya tsayar da matasan da ke cikin mawuyacin halin rayuwa ba.
Prononcer des discours, ça va pas régler le problème, ça va pas retenir les jeunes, parce que les jeunes sont dans le désespoir.
A yau Litinin majalisar dokoki da na dattawa a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ke koma bakin aiki bayan tsaikon da aka fuskanta na tsawon watanni 3. Wannan zaman da 'ya'yan majalisun biyu za su yi shine irinsa na farko tun bayan zaɓensu da aka yi a watan Disamba.